Bayan watanni 4 da wucewar kes ɗin Usaina matar Soja Abbas, wacce ta kawo koke Brekete Family, bidiyon ta yi trending, al'umma suka tausaya mata. Hakan duk da ya zo da wata 'yar hatsaniya, musamman tsakanin Aminu J Town da shi Ordinary President Ahmad Isa. Maganganu sun yawaita, hankula sun tashi sosai game da kes ɗin Usaina matar Abbas Soja. Da yawa sun goyi bayanta, sun kuma tausaya mata, sun nuna mata jin kai, yayin da wasu suke ganin a cikin lamaranta akwai duba, musamman bayan da ta yi abin da ta yi ga Aminu J Town. Wasu na ganin kamar butulci ne a matsayinsa na wanda ya so ya kyautata mata. Ƙarshe dai mijinta ya fito, mun ga abubuwan da suka faru da yadda ya haɗu da iyalinsa. To kuma dai ga wani abin ya taso game da ita wannan mata. Wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 3 wanda ya bayyana a cikinsa, an ji tana ba da labarin mawuyancin halin da take ciki. Ta shiga jarrabawa ita kanta a halin da ake ciki yanzu, ba ta da lafiya, amma mijinta da 'ya'yanta ta ce ba ta tare da su. Menene hakikanin abin da ya faru da ita? Sannan ma shin wannan ita ce Usaina matar Abbas ko ba ita bace? Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane ke ta magana a comment section. Wasu na cewa ita ce, wasu na cewa ba ita bace. To amma domin tabbatar da cewa ita ce ko ba ita bace, ƙura ido sosai, kalli bidiyon da yadda take magana. Bari mu yi awo tsakanin wannan bidiyon da wancan don mu tantance ita din ce ko ba ita din bace ba.
Assalamu alaikum 'yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan 'yan uwa 'yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da kamun, ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka. Kullum addu'a ta akan haka. Ba zan manta da Fauziya D Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina, Yesun Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci baki ɗaya. Fitowa da ne akan in yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina barar addu'a. 'Yan uwa baki ɗaya, ina roƙonku da ku yafe mun abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20, wallahi ba a bani ba. Gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi, ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da Special Force, na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen jawabin da aka ji a wannan bidiyo, kuma wannan shine hakikanin bidiyo. Zahirin maganar ta tana nuni da cewa bata tare da mai gidanta da yaranta ne saboda magani da ta tafi nema a Gombe. Amma wasu na fahimtar cewa tana nufin mijinta ya rabu da ita. A hakikanin gaskiya ba shine abin da take nufi ba. A cikin maganar ta ta nuna nadama da damuwa da wato abin da ta yi wa wasu. Ta samu saɓani da mutane wanda Rashin lafiyar da ta yi tana iya yiwuwa tana alakanta rashin lafiyar ta da abin da ta yi wa wasu, tana ganin bata kyauta musu ba ko hakkin su ne ya faɗa mata ko wani abu can daban da take zato. Amma game da hakikanin wannan bidiyo, shin wannan ita ce Usaina ko ba ita bace Usaina matar Abbas ba? Wasu na cewa wannan ba ita ce Usaina ba, hancin Usaina bai kai na wannan girma ba. Wasu na cewa hancin Usaina siriri ne akan na wannan. Haka zalika wasu na cewa ai Usaina bata kai wannan girman jiki ba. Wasu ma cewa suke Usaina ta fi wannan wayewa. Ga dukkan alamu ba ita ce hakikanin Usaina ba. Har yanzu dai maganganu na ta ci gaba da yawo kuma ana ci gaba da yada wannan bidiyon. Ko ba a ji wani ya fito daga ɓangaren ita, misali wata Usaina ta fito ta ce ba ni bace, ko wani nata ya fito ya musanta ba. Bari mu saka muku wani ɓangare na bidiyon ta da ya gabata wanda take bada labarin abin da aka yi mata da mijinta. Bari mu sa muku wani ɓangare sai mu kula da motsinta da yanayinta don mu tantance ita din ce ko ba ita din bace.
Har yanzu ina jin shi bai wuce ba. Safiya na yi ban ma iya bacci. RSM ya same ni a ofis kafin kowa ya zo. Ce min, "Madam Abbas, ki je garrison DHQ ki tsugunna ki roƙe su a kai Abbas asibiti. Idan ko ba haka ba Abbas zai iya mutuwa, ki yi haƙuri." Na ce mai to. Na shirya muka tafi garrison. Na je na samu Komanda Okocho. Ya gani ma ya ce ka a ni in shiga. Na ƙara komawa aka ce in je MP office. Na je MP office na roƙe su akan su yi haƙuri a kai Abbas asibiti. Ko a bani shi mai treatment tunda ya haukace.
Tunda ya haukace.
Suka ce san ba za su yadda ba. Na samu na kira maman shi, na ce ta zo daga Gombe, ta zo ta ga halin da yake ciki. Da ta zo kwananta ɗaya ta tafi ta banni, ta ce ba za ta iya ba. Haka kusan sati na 3 a Abuja ban taɓa cin abu ba. Haka na mai da yaran gida saboda gurin da muke kwana. Suka ƙi ba mu guri mu kwana. A haka har na samu wani. Na je ofis ɗinsu. Da ƙyar, da ƙyar aka samu wannan ya yi magana akan a kawo Abbas asibiti. Shine Kwamado.
Ba komai, za ki tuna insha Allah.
Sai aka samu da ƙyar Nuhu Jidere, Riya Admira Nuhu Jidere. Shine chief a lokacin. Ya yi magana ya ce a kai Abbas Portofo.
To wani asibiti aka kai shi?
Ya kai shi asibiti a Kaduna Portofo.
They come carry and go 44 military hospital.
Da Nuhu Jidere ya magana akan a kai Abbas Portofo, sai suka fara kira na suna zagi na 'yan ofis ɗin MP. Ya zan yi in gaya ma wani ya zo? Na ce ni ban ma san shi ba.
So sai bayan zagi, mutum nawa suka kira ki suka zage ki?
A suna da yawa. Aka kai shi Portofo ya yi wata 3 da kwana 10. Sai aka dawo da shi nan Abuja again aka ƙara rufe.
Ya samu lafiya?
Ya samu lafiya.
Aka kulle shi?
Sai aka ƙara kulle shi. Da aka ƙara kulle shi.
Lokacin ya riga ya yi shekaru nawa?
A lokacin yana shekara ta 3. Aka kulle shi a gurin, haka nake zuwa. Ina zuwa, ina zuwa a haka, a haka dai wata ran in zo a haka. Ina zuwa, ina zuwa. Bacin wasu kwanaki gidan da muke haya sai ya ƙare. Sai na gaya ma iyayen shi, to sun dame ni akan cewa kuɗin shi ina ci.
Oh.
Sai na ce ni ba ni cin kuɗin shi, ni ATM ɗin shi ma bai hannuna. Business ɗina da nake shi nake abu yarana nake sa. Suka ce ba su yadda ba. Na ce to. Sai suka ce sai dai in koma gidansu a Gombe. Na ce musu to, tunda ina da gaskiya. Na shirya kuwa na tafi Gombe. Ta Balanga Local Gombe. Lawun Yawun.
Sunan garin Yawun Yawun.
Sunan garin kenan. Na tafi na je na zauna a wannan ƙauye. Iyayen shi ba musulmai ba ne. Shi kaɗai ne musulmi. Sai na je, inda ina da gaskiya, ba su yadda ba. Wata ɗaya biyu sai maman ya take ce min, illa ga Gidan yayan, gidan yaya suke ce mai, ya gama gida, ga halin da ya shiga ciki. Sai na ce, "Nana, e, tunda kin ga ga halin da ya shiga ciki, me zai hana tunda an yi linta, yanzu ga rayuwar da halin da ya shiga ciki, magani me zai hana a saida mun ku sai man ko ɗaki ɗaya ne in zauna da yara, in dinga biya musu kuɗin makaranta da kaina?" Sai ta ce ita a'a. Ashe muna nan ina Gombe, ashe ciwo ya ƙara tashi. Sai ciwo ya tashi.
Ta tambaye ki abin da za ku yi da gidan ne?
A'a, in ce mata dai kawai ne mu zauna ne in dinga zama da yara.
Labarin gidan, ta yaya labarin gidan ya zo?
Ni kawai ina zaune ne Ta gaya min haka.
Ta zo ta faɗa miki. Sai yaya?
Da ta ce haka, sai na ce mata to shikenan. Wata na uku, huɗu ya aka kira aka ce ai ciwon Abbas ya tashi, a je a same shi. Sai na gaya mata, ya ta ce a ina, ita ba ta iya zuwa ba. Sai ta ba ki iya zuwa ba na? Ta ce ina ce to. Na shirya, sai na dawo Kaduna, sai na tafi. Da na je sai na koma ofis ɗin MP, sai suka ce mu, oh, yanzu ba zan kira Nuhu Jideran ba ya ƙara kai shi asibiti? Sai na ce musu to. Na ta siyo ma mijina magani, ina bashi yana sha.
She Can't go dey buy medicine dey give her husband for guard room.
Na ta siyo mai magani, ciwo har ya kai kusan shekara a jikin shi, ba su kai shi asibiti ba. Sai na ce musu to, sai suka ce sai an ɗau lauya. Na ce yana wannan condition ɗin za a ɗau lauya? Sai aka ce eh, tunda yana da ƙanin shi yana aiki a MGO, sai na A MGO.
A ina? Na ne MGO kuma? NGO.
NGO, NGO, NGO.
NGO, oh, Okay.
Sai suka ce to, sai suka gaya mai, sai ya ce za su lauya, suka ɗau lauya. Suka ɗau lauya, ina nan dai kuma ba wanda ya taɓa zuwa inda yake, duka family ɗin shi ɗin ba wanda ya taɓa zuwa. Na yi ta siyo mai magani, in na yi sati 3 sai in tafi gida. Haka haka dai. Sai na ƙarshe sai suka ce min to za su kawo shi Kaduna. Sai na ce musu to.
Kawo shi na?
Za su ƙara kawo shi Kaduna 44. Sai yan uwan shi sai suka tunanin ai da na zo Abuja akwai kuɗi. Suka ta damu na, na koma gidan. Na koma village ɗin da tabbatar ba kuɗi. Idan na ci abinci da daddare to sai wani daren. Aka ba mu ɗaki muka zauna, a ƙasa muke kwana. Na ta rayuwa har kusan wata 8 ina wannan rayuwa. Na ta wannan rayuwar. Na dawo gida. To ni kuma 'yan uwana suka ce sai dai in rabu da shi. Sai na nuna musu illar cewa 'ya'yana kuma fa ga halin da za su shiga.
Da me kuma?
Sai suka ce in ban yadda ba za su cire hannunsu a kaina. Sai na ce na yadda. Sai ya ce to shikenan, Allah ya sauke ki lafiya. Ai an ce mana wai ATM ɗin shi da komai da komai da aka kawo, 'yan uwan shi sun ce ka a baki, wai baki bace next of kin ɗin shi dan uwan shi ne. Sai na ce mishi to tunda haka suka ce maka, amma yanzu ga condition ɗin da kike, ki saka hannu zan baki ATM ki je ki sai kaya wanda za ki haihu. Sai na ce mishi to na gode, amma sai na ce mai kaga Abbas ni nake sai mai kayan sawa da magani, yanzu a rubuta zan dinga siyo mai kaya tunda yana nan, duk abin da na siyo zan kawo ka dinga gani ka zama shaida. Sai ya ce min to duk wata zan sai ma Abbas kaya set 4 in kai mai portfolio, sai na kawo ma US Ibrahim. A haka har wata rana sai na haihu. To sai na haihu sai na daina zuwa har ya ji sauƙi, ya yi wata 6 a portfolio wannan. To ban ma san an ɗauke shi ba. Wata rana sai na shirya da yaran duka akan mu je mu kai mai, in kai mai yaran da na haifa, 'yan biyu na haifa duka maza.
So sai yaya?
Sai a ashe sun ɗauke shi, sai na dawo da yaran gida muka zauna, tun da daman CS aka ma. To sai na bari akan cewa ko zai zo tun da ya ji sauƙi ko za su sake shi. Shiru ba su bai zo ba. Sai yan uwan sai suka ƙara takura ni, zan koma kenan. Sai Allah sai ya ɗau rasuwan yaran duka biyan, sai suka mutu. Bai taɓa ganin su ba.
In relations come dey pressurize her, dey pressurize her, make she go back to village ko? To, As she they prepare to go back to the village, the twins come die. He never see setting eyes on the twins. To, see ya.
Sai suka koma. So daman ga yanda muka yi da 'yan
Bayan wata nawa kafin?
Sun rasu, sun kusa suna yawo 2023 suka rasu. Suna yawo ba inda su ba har Sun kai shekara 1, za su ma kai shekara 2.
Sun kai shekara shekara?
Na haife su 2020.
Sun yi ciwo ne lokaci guda?
Ɗaya kawai ya fara zawo. To ya na kai tunda ai sun ƙi yadda a ba mu NHIS a asibiti, ni nake komai da komai. Ba sa yadda.
Suwa?
Navy ɗin.
Navy?
Eh. In na je asibiti, in na ba da sunan shi da service number ɗin shi, sai a ce wai a'a. Wai sai dai shi. Sai na ce ga halin da yake ciki, ga ID card ɗin shi photocopy, sai su ce a'a.
Na biyun fa?
Shi ma haka.
Shi ma zawo?
Shi ma zawo ya yi. Tazararsu wani sati 2 sai suka
Muna jin ki.
Sai da suka koma. To ga halin daman da 'yan uwana suka ce min abin da za su cire hannunsu. Haka nan na koma Gombe. Na ci gaba da zama saboda yara. Na koma January. Na koma sai wata ranar February aka kira ni da daddare. Sai na ji muryar wani namiji. Sai ya ce min, ke ce mata Abbas? Sai na ce mai eh, ni ce. Sai ya ce ok, to za a shiga kotu. Idan an shiga kotu Abbas baya magana.
Kin sha ruwan?
Na sha sa.
To. To, ina jin ki.
Sai ya kira ni da daddare. Sai na ɗauka. Sai na ce
Shi wa ya kira ki?
Ban san sunan shi ba.
Wani ya kira ki?
Wani ya kira ni.
Sai ya ce me?
Sai ya ce min, ke ce matar Seaman Abbas? Na ce eh. Sai ya ce ok. Ana shiga kotu Abbas baya magana. Amma an ce idan kika zo zai yi magana. Sai na ce ni? Sai ya ce eh. Sai ya ce to ki zo Abuja mana. Sai na ce mai ba ni da kuɗin motar da zan zo Abuja. Sai ya ce nawa ne zai kawo ki Abuja? Sai na ce mai ban sani ba. Lokacin ana wahalar cash ɗin nan. Sai na ce mai ban sani ba. To yayan maman shi da na je gurinta a lokacin da daddaren, sai ta ce min, sai ya ce to ki turo account number. Sai na ce mishi to ni account number ɗina na ci loan, amma zan tura maka account number ɗin in-law ɗina. Haka suka turo da daddaren nan 8,000 ta POS ba suna.
Kina Gombe?
Ina Gombe.
To sai yaya?
Suka turo kuwa, sai ta je ta ciro, sai ta bani, sai ta ce.
Ya mace?
Eh, mace. Mace ce ita, gaskiya tana supporting ɗina. Ko an hana ni abinci za ta bani a ɓoye. Sai ta ce to kin san meye? Na ce a ki kawo yaran. Tana zaune a Nainawa, cikin garin Gombe, Nainawa. Sai na ce mata to, sai ta ce kar ki gaya ma kowa to. Sai na ce mata to. Ai kuwa da washe gari da safe, da sassafe sai na shirya yaran, sai muka taho, sai na zo na aje mata su. Sai ta ce ki yi ki dawo. Sai na ce mata to. Sai na bar mata yaran sai na zo. Da na zo, kafin in zo sai yake ce mun, mun san Abbas bai yi laifin da ake tuhumar da shi ba. Amma ki sa shi ya yi magana in kina son ki zauna da mijinki ya jawo kusa da ke.
Da kika zo Abuja sai ya?
Da na zo Abuja ko na iso da daddare wajajen ƙarfe 10 da wani. Ina zuwa, to na saba zuwa inda yake, sai ranar bena. Sai na ce ina Abbas? Sai aka ce ai an aje shi a Raba Hall, za a je kotu.
So
Sai na ce a Raba Hall na ina? Sai aka ce na defense.
To sai yaya?
Sai na ce musu to, sai na tafi kuwa a Raba Hall. Ina zuwa kuwa sai na ganshi, sai na ganshi kuwa ba lafiya, ciwon da ya tashi amma ba sosai ba. Sai na ce ah, kana wannan condition din ne za a je kotu? Sai ya ce musu su waye kira ki? Sai na gaya mai yadda aka
He talk.
Sai ya ce su suka kira ki? Na ce su suka kiran, har suka tura min kuɗin mota. Sai ya ce min to maman Shahid? Na ce na'am baban Shahid. Sai ya tsugunna.
Sai ya ce ina so ki mun alƙawari. Sai na ce mishi to insha Allahu, sai dai in bai fi ƙarfi na ba, sai dai kuma in wanda ba zan saɓa wa Allah ba. Sai ya ce to ‘ya'yana ki riƙe min, ‘yan uwana sun guje ni, ke kaɗai ce kike tare da ni. Akwai abin da suka shirya, ko su kashe ni ko su kai ni wani gurin da ba za ki ƙara ganina ba. Ina roƙon ki duk wuya tun rintsi ki kasance da ni. Idan ba za ki kasance da ni ba, to ki riƙe min yarana a kowane hali. Kin ga garinmu kuma kin ga gidanmu. Ki yi haƙuri. Na ji an ce mama ta miki magana gidan nan da na fara ginawa. Ina roƙon ki maman Shahid, don Allah, kar ki ƙara musu maganar filin nan. Idan ko ba haka ba, rayuwarki ma ke ma tana cikin haɗari. Sai na ce wallahi baban Shahid ni ban musu magana ba, Nana ne ta yi magana. Sai ya ce eh ai babanmu ya kira ni ya min magana. Sai na ce Baban shi yana da rai shi.
Wa ya kira shi?
Sai na ce mishi to insha Allahu ni ma da halin da kake ciki ka kasance mai gaskiya zan riƙe maka. Amma ran da ya fi ƙarfi na, mace ce ni ina da rauni. Kaga 'yan uwana fa sun rabu da ni. Ni kaɗai tun na sai da komai saboda kai don ka samu lafiya. Ni ma ka yi haƙuri, in na ga ba zan iya ba wata rana ka sauwaƙe min kar in faɗa halaka. Ka yi haƙuri. Ya ce min to ki kasance don Allah duk wuya duk rintsi ki riƙe min yara. Ya ce min insha Allahu. Muka gama wannan da safe ga kuwa aka turo MP, wani sajan ya zo ya ce a tafi da Abbas. Sai na ce mishi to, sai ya zo sai ya tafi da shi, sai ya ƙi tafiya. Aka ya tafi ya ƙi tafiya. Sai na je na sako hijabi na canza na saka wani. Sai na ce baban Shahid ka sa kayan mu tafi. Sai ya ce a'a. Sai na ce ka san me, zan bi ka mu je. Ya ce za ki je? Na ce za ki haƙuri da duk abin da kika ji? Na ce insha Allahu. Sai ya ce to. Ya saka wandon kamu muka tafi. Muna zuwa kotu sai muka ga sai wani ya zo gunshi. Yan sojojin suka zo da yawa sai suka same shi. Abbas eh yau ga madan ka yi magana. Sai he ta dariya.
Sai
Sai ta dariya ya yi shiru. Sai wani sai ya zo ya ce mai Abbas eh wani RSM M naman star ne dai amma kayan kamu ya sa.
Sunan shi?
Sunan shi na manta dai sunan shi.
Okay.
Sai ya zo ya ce mana muna zaune, sai ya ce Abbas, ami ne wannan. Ya ce Abbas ka yi magana, Nebi ba za ta kore.
Ce uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Mun kalli wani ɓangare na bidiyon Usaina Abbas da ya gabata wanda aka haɗa kowa da kowa ita ce Usaina. Amma wannan na biyun matsaya ta akai a iya fahimta ta ita ce dai Usaina matar Abbas. Cewa a wancan karan Usaina bata kai haka jiki ba ko hancin wannan ya fi na wancan gin, ai da bambancin ɗauka. Waccan ɗaukar ta Brekete Family ɗauka ce da ake ta bainar jama'a, ba ita kaɗai ba ce, an ɗauke ta ne daga nesa, ko da an yi zoomin ko an zo kusa, to amma dai ba kamar wannan ba da ɗauka ce ta ita kaɗai. Sannan waccan ɗaukar kyamara ce, wannan kuma ɗauka ce da aka yi da wayar. Sannan duka ba mamaki ba ne ba dan ta yi ƙiba a yanzu, saboda ta fita daga cikin jarabawa waccan wacce ita ce mafi munin jarabawa wacce ta same ta. Cikin watanni 4 ba abin mamaki ba ne ba a ce ta canja bayan ta sami hankali, ta samu natsuwa, musamman tun da har hakan ya haɗa da samun tallafi. Amma game da halin da take ikirari ta shiga yanzu, ga dukkan alamu tana nema kanta wani tallafi ne akalla ko na addu'a ko na abu makamancin haka, domin tana ikirari ba ta da lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.